Shi yasa babu hatsarin da ya kai kwanaki na karewa alaka da Allah tana lalacewa. Babu bala'in da ya kai wannan. Muna nufan kabari kuma ya zama ayyuka suna lalacewa, bala'i ya kai bala'i. Shi yasa daga cikin sifofin muttaqai jiya da muka kira guda shekaran jiya shine na farko suna neman gafara Allah. Na biyu suna gaggawa wajen neman aljanna kamar yadda yake a Ali Imran aya ta 133. Siffofin muttaqai kuma ko kuma muhsinai su ne yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga mun samu neman gafara da kuma gaggawa wajen neman shiga aljanna. Na uku, ciyarwa a lokacin wadata. Na huɗu, ciyarwa a lokacin kunci. Na biyar sai me? Haɗiye fushi. Na shida, yafiya idan an cika sharaɗin yafiya ɗin. To da Allah ya bayyana siffofin masu takawa da musulmai sai ya ce wallazina su ne waɗanda idza fa'alu fahisha, idan shaidan ya yaudare su suka aikata koda wata alfasha. Malamai suna fashara alfasha mafi kankanta da kaba'ir zunub. Ashe kenan mumini wataran shaidan na iya masa tarko ya fada. Amma kuma wannan ba dalili ba ne da imanin ka ce ai an riga an ce shaidan na tarko a fada, ni ma bari in fada. Ba daidai ba ne. Shi mumini original, muttaki original, yana ƙoƙari duk inda zai nisanci sabon Allah, ba wai sake jiki yake ba dan an faɗa ya ce zai, a'a, yana ƙoƙarin kada ya aikata ne. In aka ce muminai suna iya yi wannan sai ƙara mar ƙaimi ya ga yaya za a yi shi kada ya fada, musamman zunubin da yake kabira. In kaga an ce zunubi kabira ne ko fahisha, to yana nufin zunubin da Allah yake kiransa a Ƙur'ani ko ya zo a hadisi da ake gwama zunubin da kuma wani punishment ko kuma wani abu na shiga wuta ko kuma wani la'anta ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ake gane zunubi da ake ce masa kabira. In an ce alfahisha kuma, malamai na ƙur'ani suka ce shine zunubi babba da wanda ke aikata shi yake idan ma yana yi shaidan ya yaudare shi baya so a ga yana aikatawa. A da da ake da kunya a duniya akwai zunuban da ma 'yan ƙanana ne amma dattawa ba sa yadda a ga suna yi. Kai iyayenmu da kakanninmu idan shari'a ta musu dama masu ajiye azumi ko kunu ba sa sha ana gani, ɓuya suke su sha saboda me? Halal ɗin masu suna ɓuya saboda suna kunyan dalilin rashin lafiya ko uzuri nasu na mata ya sa su sha ruwa a gansu. So alfahisha shine zunubin da idan za ka yi shi ko shaidan ya gare ka, na farko ba ka so a ganka, na biyu in ma an ganka kana jin kunya. To shi ake cewa alfahisha da bayyanan labarin iya taɓa mutuncin mai mutunci. A da idan mutum ya yi alfahisha wani yana barin garinsu da ƙasarsu ya gudu, ba za a ƙara jin tarihinsa ba don ya yi abin kunya. To yau fa alfahisha za duniya ta lalace. Dukkan zunubin da ke alfahisha ana iya yin sa a duniya, ana nuna shi a talabijin, ana kallo live. Yau fa an kai matakin da idan kana kallon live televisions ko kuma a YouTube stations ana iya nuna ɗan adam ya auri karya a fili ido da ido yana kallonsa yana mu'amala ta irin mutanen Annabi Ludu, ana gani kuma ana recording. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa mun shiga wata rayuwa da wallahi al'azim a wani halaye kai ka ce dabbobi aka koma. Wai ɗan adam a riƙa recording ɗinsa tsirara haihuwar mahaifiyarsa da namiji ɗan uwansa suna luwaɗi, kuma ana recording ɗinsa kuma ana uploading ɗinsa a intanet, kuma ana ganin idonsa ana ganin idon wanda suke yi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfasha da ake ɓoyewa a da yanzu bayyana ta ma ake yi. Shi yake nuna cewa ana komawa rayuwar dabbobi sai wanda Allah ya kare. Ina tuna akwai wata malama da ba musulma ba ce, ba hijabi take sa ba, amma tana da ladabi da girmamawa. Tana karantarwa a jami'a. In ta ga 'yan mata sun zo, ko musulmai ko wanda ba musulmai ba, sun bayyana tsiraicin jikinsu, sai da ce da Allah ku je ku canja kayan nan. Wannan kayan da kuke bayyana tsiraici, in kun yi aure me za ku kai gidan mazajen ku kuma su gani?
Tun a waje iska ya hura komai, kowa ya gani. Abin da take gaya musu kenan. Bata ja aya a Qur'ani ko a Bible ba, amma in kuna da mutunci, jikin da za ku ɓoye shi kai wa mazajen kun kun yi aure kuma kun bayyana komai, kowa ya gani, to me abin sha'awa? Shi yasa duk inda ka ga an kira alfashi a Qur'ani, za ka ga babban zunubi ne, kuma zunubi ne wanda za ka ga yake mai zunubi wanda kake jin kunyan in ma mutum ya yi a gan shi, ana ɓoye zunubin.